So sinadarin rayuwa, kuma ka so a soka shi ne so, soyayya ruwan zuma, wani lokacin kuma ruwan maɗaci. A cikin matsalolin duniya, matsala irin ta soyayya tana daga sawun gaba. Shin ta yaya za a iya magance ire-iren waɗannan matsalolin? Ku kasance tare da mu a cikin shirin Duniyar Soyayya da ke zuwa muku duk ranar Talata ƙarfe 9:30 na dare zuwa 10:30 na dare, da kuma maimaicin shirin a ranar Asabar ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma.
Shine aka ce the most important aspect of soyayya gaba ɗaya is communication.
Ba wanda ke son doluwa. Ke kenan kullum a kawo maki shawara, ba ki da objection, ba ki da wani ƙari da zaki, kawai sai abin da ya ce.
Wani namiji bai da tsanani, wani kuma ko haka kika yi da wuyanki ya sani.
Matsalar mutuwar aure a ƙasar Hausa yanzu ya zama at an alarming rate.
Yadda nake gaya miki, non negotiables ɗin nan abu ne da fari ne ko baki, babu in between. Zaka banni ba zaka banni ba.
Ai ko scam ɗin ma, ainihin scam na kuɗi, ga red flag kana gani, kana anya, kana tafiya, kana ƙara kusa kanka, haka soyayya take.
kana ƙara Kusa kanka, to haka abin yake.
Tabbas, zaman lafiya a soyayya shine kwanciyar hankalin zuciya. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Masu kalma, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Duniyar Soyayya tare da ni mai gabatarwa har kullum, Maryama Idris. Da masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, a cikin wannan shirin na Duniyar Soyayya mukan kawo muku sharhi, hirarraki dai daban-daban da bakin da muke gayyata akan soyayya da ma zamantakewar aure gabaki ɗaya, musamman a arewacin Najeriya. Masu kallon mu, yau muna da babban bako inda za mu yi magana ne akan soyayyar yanar gizo. Amma fa kafin in gabatar da wannan babban bakon namu, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kar ku je ko ina, ku ɗan dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu daga dawa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, na ce za mu gabatar da babban bakon namu, inda ba kowa ba ne illa Abubakar Sadiq Arab, wanda aka fi sani da Nishaɗi Zalla. Barkanka da zuwa wannan shirin namu, Malam Abubakar.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. To ka ji dai maudu'in namu da zamu yi a yau, wanda shine soyayya yanar gizo. Duk wanda ya san dai yanar gizo ya san dai ana nufin kafafen sada zumunta ne wanda ake cewa social media a internet kenan a turanci. To ko me zaka iya mana ƙarin bayani game da wannan?
Well, ita soyayyar yanar gizo, kamar yadda kika sani, wata soyayya ce wadda take ta ƙunshi abubuwa da yawa a cikinta. To amma magana na farko shine abin da za a iya dubawa a kai, wane ne ma mutumin da kake magana da shi a yanar gizon farko tukunna kenan, kafin a tafi wani guri. So idan aka riga ka gane cewa da wa kake magana da farko, saboda akwai waɗanda suke wani abu da ake faɗa a turance catfish. So wani lokaci ma ba za ka san da wane ne kake magana ba a kan yanar gizon ma dai tukunna. Sai at times a lokacin da ake tafiya sannan za ka gane cewa wanda ma kake magana da shi wataƙila ba shi ɗin ba ne. To amma idan muka aje wannan a gefe, sai ya zamanto mutumin da kake magana da shi ɗin shi ne. To magana na farko abin da za a duba a ciki shine yaya kuke ganawa da juna, ya kuke understanding ɗin juna akan yadda abubuwa suke. Farko idan aka samu understanding, dole ne abu na biyu da za a samu a ciki shine gaskiya. Dole ne you guys are supposed to be open. So amma a zamanin da ke ciki yanzu, idan kika duba ko soyayyar fili da soyayya da ake, mafi yawancin soyayya ma ta koma a yanar gizo ne. Saboda yanzu mostly people, ko da ana gida ko ana wani guri, za ki ga harkar ta koma kan WhatsApp ne, kan Instagram ne da kan sauransu. So kin ga definitely yanzu a yanda ake soyayyar gaba ɗayan ta rabinta akan internet, akan yanar gizo ne ake yi. To bayan idan aka yi haka, ya za mu yi mu juyo da ita a zahirance shine ya zamanto abu mai mahimmanci da za mu duba. To yadda za mu yi mu juyo ta shine sai bayan ka riga ka sani, kamar yadda na ce akwai understanding, sai ku gaya ma juna gaskiya. Ku kuma idan ku gaya ma juna gaskiya, sai dai ku san yadda za a yi sai ku ya ku haɗu.
To muna maganar soyayya yanar gizo, ka yi magana akan catfish ko wani abu. Shi wannan catfish ɗin da ka faɗa a turanci, ya yake?
Shi catfish, abin da ake nufi a Hausance Da aka ce catfish, catfish shine zaka ga wani sa'ili walawala.
Walawala.
To ba walawalan ba, wani walawalan kenan. Wata kamar idan ta mace ne, sai ta ɗauki hoton mace mai kyau, kyakkyawa, sai ta saka.
Wanda ba ita bace a zahiri.
Wadda ba ita bane a zahirance. Idan namiji ne, shi ma ya ɗauki hoton wani namiji, to kana magana da wannan ko kana magana da ita a matsayin wancan kake magana da ita, to kuma a zahirance ba ita ɗin ba ne. Idan
Na ji labarin ma wai wasu maza sai su ɗauki hoton mace su saka kamar su ne mata ko
Eh, to waɗannan 'yan yaudara ne zan iya cewa, ko 'yan abin nan da ake yi, 'yan scamming ne. To amma idan ba scamming ba, akwai dai wanda suke yi, za ka ga macen ce amma kuma tana neman saurayi ne desperately, ko kuma tana neman wanda zai rinka feeding ɗin, yana feeding soul ɗinta da wani jin daɗi da sauransu. To idan ta yi haka, labarin ko hiran da take da shi akan waya ko ta yanar gizon yana bata wani farin ciki da annashuwa. To a bayan cewa idan ba ita ɗin ba ce, to sai kiga idan an zo ana bayanin ya za a yi a haɗu, ya za a yi a haɗu, sai kiga tana ta jan maganan, tana kaiwa yau gobe, yau gobe. Haka kuma yake applying the same thing akan namijin shi ma. Idan shi ne ya zamanto shi ne yake catfishing ɗin, so shi ne sai kiga shi ma yana yin irin waɗannan abubuwan a haka.
To masha Allahu. Ko akwai yiwuwan cewar soyayya yanar gizo ya taɓa soyayyar zahiri, kamar yadda ka faɗa ne kace soyayya yanzu nan ya dawo duka da yanar gizo? To hakan na nufin cewa tunda ana yawan maganganu a WhatsApp da wannan, ba sai saurayi ya taho gidan su budurwa ba, hakan yana nufin cewa zai iya taɓa soyayyansa a zahirance?
Yana taɓawa ƙwarai da gaske, saboda ita soyayyar zahiri daban ce da kuma soyayyar waya, saboda kin ga abin da kake typing akan waya da abin da kake rubutawa, ko da ba waya kuke ba, misali idan kana typing ne, shi typing message wani sa'ili baya faɗa zahirin abin da kake so ka faɗa. Shi yana ba da, zan iya in ce maka, kin ga kaman ko zuwa na idan ne wani magana, a zahirance akwai yadda nake nufi, amma a yanda yake, to idan a rubuce ne ya zo, wani sa'ili ba ka iya ka sani. So kin ga dole ne zai affecting rayuwar mutane da soyayyar mutane idan cewa ana yin only ta kan waya ne ko ta yanar gizo ne da sauransu. Saboda shi ɗan adam da yake gani, idan kana so ma ka shaƙu da mutum, dole ne sai ka zauna da shi kamar ɗaya, one on one haka. To idan ka zauna, zamantakewan da ke tsakaninku ko kuma yawaita ganin juna da sauransu zai iya sa shauƙin soyayya ya ƙaru tsakaninku, sai ki ga komai na tafiya daidai. To wani sa'ili shi kuma akwai abubuwan da ya kamata da yawa da idan ana yin na yanar gizon ba su iya su yi ƙarfi kamar yadda idan ya zo da shi a zahirance. To know the person even better, you need to ka dole ne sai ka zauna kusa ko kana tare da wanda kake ta maganan nan da shi, ko da na ƙaramin lokaci ne ai, sa'an nan za ka gane. So kin ga in that way da ya zamanto cewa akwai mishkila kenan, za a iya samun wasu abubuwa gaskiya.
To Abubakar, Allah ya kawo mu zamani da zaka ga in mace da namiji suna soyayya ko ma ma'aurata, lokacin ka san tsakanin juna ana anniversary, ana birthday da sauransu. Sai Allah ya kawo mu zamani da in baka ɗauki mijinka ko matarka ka saka a yanar gizo ka yi irin wannan maganganu na soyayya ba, sai a dinga tunanin ko baka son ta. Kai wani ma suna samun matsala da saurayinta ko mijinta, sai ai baya posting ina, ni bana post, ko kuma shi ita bata post ina, anya tana so na? Me zaka ce game da wannan? Shin posting budurwarka ko matarka a yanar gizo yana nuna cewa kana ƙaunar ta koko?
Gaskiya ni idan za ki duba ta nawa fannin ko ni ina ganin shi baya gwada kaman cewa ko kana son mutum ne ko wani abu wanda kake sakawa. Saboda ni akwai ta yanda nake kallon shi ne daban. Saboda ni idan yanda zan duba ne, a gaskiya ban ga dalilin da zai sa in ɗauki matana ina saka ta a social media ba, ta ci kwalliya ina sakawa ko ta ina ana ganin ta. Ni gaskiya wannan ɗin ban lamunta ba kuma ban amince ba. Sai ni ina ganin kaman abin da yake a cikin gidana, jin daɗina da matana, ko da wani abu ne, bai kamata sai na kawo shi duniya ina gwadawa ba.
Ba hakan zai nuna cewa shine kake nuna santa da kake yi ba.
ba hakan zai gwada yake nuna santa da nake yi ba, sam sam sam. Idan kakan yawan saka ta a intanet, wani sa'ili ma kai kake janyo ma kanka rigima a wani lokaci. Saboda Allah ya kawo mu wani zamani da akwai fitintunu da yawa da suke faru a zamani. Wani lokaci akwai lokacin da zaka ga ƙawayen matan ne ma suke nema su fara admiring ɗin ta, ko ƙawayen mazan, abokan shi Za ki ga suna in mata ta sa Iyaye sa mijinta.
Haka in mata ta sa mijinta ko miji ya sa.
Wani sa'ili yakan faru da yawa a haka. Wata da baya ba su sha'awa, amma yawaita jin daɗi da ta ga tana yi, ko kuma idan mace ne, a lokacin da ta ga a'a, wance jin daɗi suke auren nan, a lokacin wata take ganin, kai, ni mijin nan ma shi nake so yanzu.
Ikon Allah.
To wani sa'ili kuma idan na koda na mace ne, idan wani namiji ya gani namijin yana ta kurinta matan shi, wallahi a lokacin za ki ga wani namiji yana ganin ka anya ni matan mutumin nan ma nake so ma dai tukunna. Ko da ba zai iya zuwa ya gaya mata ba, zai iya zama secret admirer. So why will I, me zai saka in ɗauki matana in ɗora ta a cikin irin wannan turba da take tana iya kawo wani matsaloli? Sannan akwai shawarar ƙawaye da idan suna gani a lokacin za su fara kawo miki maganganu kala kala kala, saboda ka riga ka gwada ma duniya ne. So kuma duniya su Duniya za su iya zuwa maka da wasu labarai daban da baka taɓa tsammanin irin shi ba zai ɓillo.
Kin tagging ɗin shi, ƙawarki na bin shi.
To ni gaskiya, to me, on my own side, ni ina ganin bai dace ba sam sam.
To, bari mu dawo kan masu haɗuwa social media su ƙulla soyayya. Kai a ganin ka, akwai soyayyar gaskiya da zaka ga mutum ya haɗu da mace kawai ya yi katabus ya kicibis ake cewa ko? Da mace sun haɗu, ya fara ya tuntuɓe ta, ta yadda a fara soyayya tun kafin su haɗu. Kai kana ganin irin wannan soyayyar gaskiya ne?
Soyayya ce ta gaskiya, saboda ni ya faru da ni a bisa halaye da yawa.
Ai yana nan gaba zan tambaye ka ko ya faɗi da kai, na san kana da labarin da za ka ba mu akan wannan.
Misali, okay, To yana faruwa kuma idan bayan haka, bayan kun samu, really you can get somebody that you kake so ƙwarai da gaske, kuma a so na gaskiya na hakika. Ya ko da baka taba ganin mutumin ba, saboda shi feelings da kike gani ko abin ga soyayya da kike gani wani abu ne da yake zuwa daga cikin zuciya ne, ba daga abin da ka gani ba ne. Saboda ko da abin da baka gani ba, kana iya ka ji kana son shi. Misali ne idan zan iya baki, kamar mu a matsayin mu na musulmai, kin ga yawanci muna da son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We have never met him, we don't know who he is, but deep inside our heart we dearly love him. Muna son shi ƙwarai da gaske. To kin gani, shi ma ya kasance har the order of, because it's a feelings that is coming from our heart. To shine, to ni ina ganin wannan yana faruwa ƙwarai da gaske, ana samu.
Ta wani abu kai kaga ina dariya da abin da zan tambaye ka abin dariya ne. Ana haɗuwa a social media har a yi break up, a ci breakfast. Ka yarda da haka ne zaka ce gaba da wannan?
Har da eh, to saboda
Me ke janyowa baka taɓa haɗuwa da mutum ba, ka haɗu da shi, ku fara soyayya a social media, a yi break up social media, a yi baram baram a social media, sai kuma ku zama kamar strangers duk fa a social media?
Eh, because shine abin da na ce maki, shine abin da ake cewa a turanci maybe catch feelings, saboda ka riga you have already catch feelings ne, amma akan internet ne, saboda abin da baka taba ganin shi ko baka san shi ba ne zahiri. Kin gani communication da kike gani ko shine tattaunawa a Hausance ko, duk mutumin da zaka zauna kana samun lokaci kana magana da shi akan kari, ko ta yaya, duk yanda aka yi, musamman a ce kalaman soyayya suna fitowa a ciki, duk yanda aka yi, ko da ba ka son shi, as time goes on, kwana bayan kwana ana tafiya, wataran sai kin ɗan ji a zuciyanki kaman kin fara yi. Sometimes ma akwai wanda suna ganin ba ka iya kasancewa kaman ka fara sanin mutum, ka fara son shi ko kin fara son shi, sai a lokacin da breakfast din aka fara cin breakfast din aka fara samun matsala, lokacin za ki ga kaman cewa a'a, like you can't even do without being, ko a ce a'a, ina ƙoƙari in masa text ko in duba in gani a'a, ana zuwa line 247, ya hau layi, bai hau layi ba, me yake yi, da irin waɗannan abubuwan, because you have start already catching feelings ne akan abubuwan da yake faruwa ba. Wannan duka yana faruwa a matsayin kai cewa baka ma san cewa zai iya ba, because it's a gradual process. Yeah.
Duk abin da aka yake da amfani yana da illa. Bari mu fara da illan soyayyar yanar gizo. Ko me kake tunanin su ne illolin soyayyar yanar gizo?
Na farko akwai dai rashin gaskiya, kuma shi kika soyayya ita ba ta ginuwa ba tare da gaskiya ba sam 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 sam, saboda ita soyayya ginshiƙinta ma, gishirinta da komai nata na farko shine gaskiya. To amma a soyayyar nan wannan da take ta yanar gizo da ke gani, abu na farko da yake shi kuma a ciki da ake ginar soyayyar, akwai ƙarya a ciki. Mafi yawanci idan ka ga mutum yana iya baka labarin shi wani lokaci ko ya gaya maka magana, idan ka duba za ki iya ki gani kashi 70 watakila ba abin gaskiyan yake faɗa ba.
Wasu kuma, I didn't say all, kin gane, saboda wani sa'ili ba ka iya kai jam'u akan abubuwa sai kai. Wasu kuma suna zuwa ne a gaskiya suke iya su gaya maka gashi gashi. To kin ga dai rashin gaskiya shine abu na farko. Sannan na biyu, sannan kin san kamar yadda na faɗa, mutumin da baka gan shi ba idanu da idanu, so understanding yana da matsayin, yana da bambanci daban a kai. Saboda idan ya zamanto za ki ga understanding ɗin ya zama daban ne. Sannan sai a tafi ana yawan samun trust issue, because trust issue shine rashin yadda. So rashin yadda, kin ga mutum ne da baka san shi ba, baka san ina ya fito ba, baka san. So ko da yaushe ita brain da kika gani wata organ ce da take nan, ita tana iya maka sending message da ba ma ka so ta aika maka da shi. To wani lokaci tun da baka iya ka taɓa ganin mutumin ba, za ki ga wannan messages ɗin yana shiga, sai yana ɗan sparkling a cikin ƙwaƙwalwan shi. To with time goes on sai ki ga cewa to waɗannan su ne abubuwan da za su iya zama suna zama illa. Wani kuma mutum idan ba ka san shi ba ne idanu da idanu, halin mutum sai Allah, ba ka iya ka sani, dole sai ka zauna tare da mutum na ɗan tsawon lokaci za ka iya ka gane shi ne. Amma ana yi ne ai haka ai haka, kowa na iya yi pretending ya baka wani Pretend ya baka wani abu daban da ba ka san shi ne ba.
Pretending. Shikenan, illolin da za ka iya faɗa mana akan wannan?
Eh to, To me dai idan na duba dai sai in ga su ne major, su ne manya-manyan illolin.
Ai duka muke so ka mana dalla dalla, saboda zai iya yiwuwa a cikin masu kallon mu akwai wacce take soyayyar yanar gizo, ko kaga kila baka san wanne ne kuma zai iya ƙara mata ilimi da haske akai ba.
Eh. To, bayan waɗannan trust, understanding da kuma like you have to be, kuma dole ne sai ka zamanto cewa kun yi mai da shi a buɗe. Saboda abin da yasa nake waɗannan, saboda kin gani idan aka ce trust ko, trust ya ɗauki abubuwa da yawa ne a cikin shi, ya ƙunshi abubuwa da yawa ne a cikin shi. Kin ga ko understanding ɗin shi ma kanshi ya ɗauki abubuwa ne da yawa ne a cikin shi. To idan ya zamanto akwai understanding, akwai yanayin da ka zo kuma kana yin gaskiya a cikin al'amuran, to ina ganin a hakan ne za a iya a yi nasara. To illolin idan ina iya in tuna, sai in duba menene illar shi, menene illar shi. Saboda shi wani sa'ili you hardly trust the person ne, yana da wuya ka yarda da person.
A soyayya yanar gizo.
Ya a soyayya yanar gizo wani sa'ili zai ɗan ɗauke ka lokaci. Amma kin ga akwai yanda aka yi, idan aka tada shi da tun farko da foundation ɗin na gaskiya ne, za ki ga cewa wani sa'ili shi kuma idan advantage ɗin shi zan iya kawo miki ko dai illar shi kurin.
Illan shi ne ai za mu dawo advantage ɗin shi.
To ina ganin dai to me dai gaskiya illolin da ni ina ganin na sani zan iya in yi bayani a kai kenan na sani.
Illolin da ka faɗa su ne. A turance, musamman Pidgin English da ake cewa in ka kawo soyayyar ka, watan ko ka buɗe soyayyar ka yanar gizo aka san ga wacce kake soyayya da ita, ga wacce kike so, wanda kike soyayya da shi, e go scatter, haka suke cewa, saboda mutane ka riga ka kawo shi yanar gizo, wani abun ma da baka san da shi ba za a je a yi digging ɗin shi a fiffito da shi. To kuma wasu suke cewa soyayya da zai lalace zai lalace ne, ko ka kawo shi yanar gizo ko baka kawo shi yanar gizo ba, in zai lalace zai lalace ne. Wasu suna ganin kamar in ka kawo shi yanar gizo, a'a, an sani, ba wani abu ba ne. Wasu ma suke don ko da ko ka bar shi a private, like baka kawo yanar gizo ba, in Allah ya nufa abin ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba ne. Me zaka ce game da wannan?
Kin ga kaman tun farko da kika tambaya cewa saka hoto, na baki almost exactly almost what you were asking me now, abin da kike tambaya ne. Saboda shi da kike gani wani sa'ili ba fito da shin ba ne yake lalata komai. Sam sam sam. Saboda ya danganta dai da yanayin yadda kuke harkokinku ne da sauransu da yadda abubuwa suke. Saboda shi misunderstanding da kike gani, duk inda aka zamanto akwai soyayya ko, to akwai saɓawa a ciki. Shi yasa ma idan za a yi aure akan zaunar da mace a Hausance sai a ce mata zaman aure zaman zo mu zauna ne, zaman zo mu saɓa ne.
Zo mu
To shi akwai saɓani a koda yaushe. To abin da yasa dama bai kamata ka fito da shi social media ko ka zo kana liƙawa ba kenan. Saboda a lokacin da aka samu matsala, dama duk duniyan za ta gane, kuma sai ka kai ka zama abin dariya ko ita ta zama abin dariya. Saboda lokacin ne kowa yake, kin ga a da da kuke watakila soyayyan ma people Might not be, ba sa paying attention, ba a sa muku idanu ba. Amma duk a ranar da za a zo a ce ka ina ganin wance fa na ganta ba ta ruka, maza ba su da adalci.
Ta daina sa
Ta daina sa hoton shi, maza ba su da alkawari. To da an fara ganin wannan, za ki ga an fara kiran waya, ai wance ina ganin fa wance an samu matsala a gidanta ko kuma
Watan kin gayyato idanun mutane.
Kin gayyato idanun mutane akan idanunki. Lokacin su kuma za su gani cewa a'a, lallai fa yanzu to abin nan fa baya yin yanda aka saba. To kuma lokacin wasu za su fara jin daɗi. To shine.
To amfanin yanar gizo kafin mu je hutun rabin lokaci.
Yeah, amfaninta? Well, tana da Well, amfaninta tana da amfani ƙwarai da gaske.
Amfanin soyayyar yanar gizo.
Ita kuma kamar yadda na faɗa, in dai har an gina ta a tafarkin da yake kuna gaya ma juna gaskiya ko kin gani, idan baka taɓa ganin mutum ba, wani sa'ili akwai abin da mutum yake da shi ko you have confidence wani lokaci ka gaya wa mutum wani sirrinka a mutumin da baka taɓa gani ba da a mutumin da ka sani. So wani lokaci kowa da kika gani ɗan adam yana da wani sirri da yake so ya gaya ma wani. At times ba ma iya mu gaya ma abokanmu ko 'yan uwanmu saboda muna tunanin za su yi judging ɗinmu. To idan aka duba sai ki gani cewa idan muka samu wanda yake stranger ne, ba mu taɓa ganin shi ba, amma muna hira kuma muna jin daɗin hiranmu, za mu iya buɗa masa gaba ɗaya wannan sirrin mu gaya masa, idan shi kuma zai iya ya riƙe maka wannan sirrin da kyau kamar yadda yake. To kin ga dalle ilai an samu understanding kuma an samu trust a wurin nan. To idan aka yi building ɗin relationship ɗin akan wannan shi soyayyar, to kin ga cewa lallai ilaihi za a samu soyayya mai ƙarfi kenan. So wannan ni ina ganin shi ne babban advantage na soyayyan da take tana nan ta yanar gizo.
To masha Allah. To da wannan dai nake tunanin za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To masha Allah.
To masu kallon mu, kuna sauraron wannan sharhi ne daga bakin Abubakar Sadiq Arab, wanda aka fi sani da Nishaɗi Zalla. To yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Barkamu daga dawa daga hutun rabin lokaci, masu kallon mu. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne na Duniyar Soyayya tare da ni Maryama Idris, inda muke magana ne akan soyayyar yanar gizo tare da bakon namu Abubakar Sadiq Arab. To Abubakar, na dawo.
Barkanmu da dawowa.
To zaka gani akwai wani abun da nake so in maka magana akai. Shine zaka ga namiji da mace sun haɗu a social media. An yi aure. Kafin ma a yi auren an yaɗa cewa a social media aka haɗu, wane wane auren dai kowa yana bibiyar shi. An yi aure, an gama komai. Ana aure sai namiji ya titi ya ce ai to matan nan dole sai ta daina yanar gizo, watan ta fita daga kafafen sada zumunta, ta goggoge su, ta yi deleting social media account ɗinta da sauransu. Wani za a iya cewa son kai ne ko kishin abin da ya aura?
Gaskiya ba son kai ba ne a tunanina kenan. Ni a yadda na yi tunani a kai, ni ina ganin kishin kai ne. Saboda wani sa'ili idan kana da abu mai kyau ka samu, kowa yana so ya killace abin da ya gani yana da kyau ne, kin gane? Saboda ni to me ina iya in duba shi akan wani hanya ce na daban, don kaman a lokacin da Allah a yi haƙuri zan iya amfani da wannan in ce kamar a kasuwa take. To kuma da take tana kasuwa ne sai Allah ya kawo masiyi. To tunda masiyi ya siya ya kuma adana abinsa, kin ga babu wanda zai iya kai abinka ne yanzu ka siya kana so ka adana shi, waye zai ɗauki abin shi ya ga yana so ya je ya kai shi kasuwa ko ya yi banza banza da shi? Saboda a lokacin da ka kai abinka ka buɗa shi ka ajiye shi, idan lallai abin nan zinariya ne, abu ne kaman wanda yake mai mahimmanci ne, dole za a samu wasu 'yan karnuka, wasu 'yan abubuwa da za su rinƙa ƙoƙari suna zuwa suna shinshinawa. To idan ana samun irin waɗannan kuma a ciki, kin ga zai fara kawo maka mishkiloli. Saboda duk yanda mace ko kuma namiji yake tunanin yana son ka, kana son wani lokaci, akwai lokacin da za ka iya ganin shaiɗan ya ɗan taɓa maka zuciya komin ƙanƙantan shi. To idan ana haka, wani sa'ili abin da ya sa mutum to baka taking chances a kai, sai ka yi ƙoƙari ka kulle ko ka adana abin da kake ganin kai naka ne, ka adana shi.
Kuma baka yi wasa da shi ba, saboda idan ka ƙyale shi haka ka bar shi ya fito, to kin ga cewa lallai kana wasa da abinka ne. To ni a hakan nake duba shi. So sai nake ganin kamar gaskiya ne bai kamata ba, saboda kuma ita social media da kike gani, gaskiya ni to me ina tsoron social media sosai sosai, ina tsoron yanar gizo ƙwarai da gaske, saboda yanzu ya zama cewa wani hanya ce da take gurɓatantar da jama'a, take lalata jama'a ƙwarai da gaske, kin gane, bisa ga yaranmu, iyalanmu da sauransu. Na ba na so in yi kaman pointing wani abu ne ko dan a haka, saboda yanzu social media da ya bugu da internet, za ki iya ki ga mutane matan aure da yawa suna iya suna nan kuma suna magana da wasu maza a waje sosai sosai. Kuma za ki ga dama shi namiji wani sa'ili an riga an san shi da yawo yawo dai, ba wai ina goya wa maza baya ba ne da yin yawo. To amma a matan haka nan ne. Amma duk wannan yawanci irin wannan za ki ga mace ta samu dama tana yin wasu abubuwa tare da mutane, duk gaskiya ya danganta ne da social media. To amma gaskiya idan da hali cewa kai za ka iya, bata baka wani reason da za ka iya sani kamar cewa za ta yi laifi ba. Amma dai irin yawan sa hotunanta da wani abu, gaskiya shi ina ganin sai an taƙaice shi, an duba.
Abin da nake so dama an tambaye ka kenan, baka ganin hana ta zai yi tsauri? Sai zai iya yiwuwa wasu matan ba saboda su zo kawai ba ne su duba wasu abubuwa, wasu matan business ɗinsu kacokan yana kan social media, watan sana'o'insu, wasu wani abubuwa suke yi karuwa, wasu kuma suna ta fannin karuwa. Saboda akwai wani muhawara da na gani aka ce ba lallai ba ne wai mace dole sai tana yanar gizo za ta fi maza, mai bin maza mai bin maza ne, mara imani mara imani ne. Baka tunanin haka?
Gaskiya amma da social da yanar gizon ta ƙara abin ƙwarai da gaske, batun biye-biyen da sauransu. Saboda idan kika duba a zamanin iyayenmu na da da sauransu, da ba wayoyi ba wa gaskiya, like irin yanayin yanda ake lalacewa da yanayin yanda za ki ga an samu saki da sauransu bai yi yawa kamar yadda yake a zamanin nan ba. Kuma wani abu da yawa yanzu idan kika duba aure, idan zan baki shi on a scale ne na duba miki ko, to zan iya gaya miki kamar kashi 85 na zamantakewan aure yana samun matsala ne saboda social media. Kana so ka hana ta, ba ta so ta hannu. Kin gane? To a haka ne wani sa'ili da kayi insisting, a'a ban so ki saka hotonki, sai ta ga kaman kana mata depriving wani abubuwan ta kenan, kana hana ta abubuwan da yake, a'a dama can ai kai nan ka sani da sauransu. To amma idan da za ta iya ta duba ita da kanta ta adana, a yanzu kamar ta zo zaman ibada ne, ta zo zaman aure ne. So yanzu she is no more that person da take zaman kamar tana kasuwa ne wanda kowa na iya ce yana. To a yanzu kin gani dole ne ita ma ta kama kanta. Masu yin harkar kasuwanci dai waɗannan kowace tana iya ta yi ta, to ya danganta da me take saidawa. Abin da take saidawa zai zo sai tana gwada fiskanta ne ko sai tana gwada suranta ne za ta saida shi. To menene wannan? To na dai san mata na saida kayan shafe-shafe, wataƙila in kayan shafe-shafe ne tana iya samun wasu su yi shafe-shafen ta liƙa. Saboda kasuwanta kasuwanta ne, duk ta yanda take so za ta iya ta illo da shi ta yi, kuma za ta samu ta samu. Ba lallai ilaihi sai ita ta ci kwalliya ta zo ta liƙa ma duniya ba. Why za ta zo ta ci kwalliya ta liƙa ma duniya?
To yanzu na hana mace yanar gizo bayan a yanar gizo ka same ta, ko takaita mata, ko kuma ta san yadda za ta yi amfani da shi?
Ta san yadda za ta yi amfani da shi, in a simple word kenan. Ta san yadda za ta yi amfani da shi, ta taƙaita, ta gyara. To in aka samu wani, amma duka wannan na gaya miki, duk abin da kika ga ya ɓillo akwai ɗan ƙanshin wani abu ne. Idan mace bata taɓa gwada maka ko baka taɓa, ko kuma ya zamanto kana da wani experience ne ko wani abu da ya taɓa faruwa, shine kake ɗauka ka yi implying ɗin shi akan ka ɗora shi ka duba wani abu. To amma idan baka taɓa samun mishkila ba, daga baya wani sa'ili kana ɗan dubawa kaɗan kaɗan. Amma dai gaskiya ɗaukan saka hoto a wurin matan aure, gaskiya I don't support it at all, because I don't, ni ban yi tsammani.
To yanzu akwai wani abin da suka faɗa yawanci, in har ka hana ni yin Instagram misali, kai ma za ka daina. Saboda mene? A wata ce ta faɗa haka, ba ni ba, ba ni Maryama ba. Cewa ta yi in har mijina ya hana ni social media, shi ma zai daina, sai mu ta zama muna kallon juna.
Saboda me zai sa ka hana ta social media? Kai ba za ka gurɓace a social media an bani?
Maganan farko shine, sai tambayan da zan yi, shi me yake a social media? Idan ni ne zan tambaya, me yake yi farko tukunna, tunda ban san abin da yake yi ba. Idan ya zamanto kawai yana hakin san akwai wanda suke like kana nan, like you are, kana social media ne, you're just active, kana da kalle kalle ne kawai, ba wani abu ba. To kin ga wannan baka yi saka hana matanka ba ko wani abu, saboda yanzu ya zamanto wani abu ne na zamani, yana ɗauke ma mutane kewa da za ka kalli abin dariya, ka kalli duk irin abin da kake so, kana kallo, kai ta leƙe-leƙen ka.
Mutane kewa,
To matsalar shine, ni abin da nake, ko ka ɗauko rayuwarka ko hotuna kana lilliƙawa, ni gaskiya shine nake ganin bai dace ba matar da take da miji ko matar da ta yi aure tana ɗauko irin waɗannan abubuwan tana sakawa.
To masha Allahu. Mu dawo ka soyayyar zamani, zahiri. Yi haƙuri. Soyayyar zahiri wanda ake a zahirance, kila kana soyayya da ɗan maƙocinka. Kuma dole, kamar yadda ka faɗa ne da farkon wannan hirar tamu, ka ce yanar gizo ya riga ya shiga cikin mu, ba zai taɓa fita ba, ya riga ya wannan.
Ya ci ƙarfin
To ta yaya mutum, mace da ke soyayya a zahirance, da in ta ga dama za ta iya ganin wanda zai aure ta irin ko kuma mijinta nan da nan, ta yaya za ta daidaita yanar gizo ɗin da kuma yadda ba zai taɓa soyayyarsa a zahirance ba?
To gaskiya kin ga kamar yanzu, kamar maganar da kika faɗa yanzu, koda a na idan ka zauna da mace yanzu, koda tafiya kai ka je ka ce wai ka je wajen mace ku gana, za ki iya ki ga ganawan idan ta minti 30 ce, to kusan minti 15 da shi da itan kusan duk ana ƙarewa a yanar gizon ne, saboda koda cin abinci ake yi ko me ake yi, za ki ga ana ta 'yan dangwale-dangwale ne. So kin gane, to ana ta a shiga can a fita can. Wani sa'ili za ki iya ki ga su a zahiri suna zaune, amma sai ki ga an yi minti 10 ba a ce ma kowa komai ba, sai dai ka ga shi yana dariya, ha ha, tana kallo, ita ma tana dariya, ha, saboda abin nan duka ya riga ya shige mu.
Ga su fa a zahiri
To kin ga a zahiri suke, to amma kuma ba su a zahiri. Eh, ba su a zahiri sam sam. Akwai waɗanda za ki ga ma suna gida ne fa, mata da miji ne, gida ɗaya suke, ita tana sama, shi yana ƙasa. To ga su a zahirance a wuri ɗaya ko, amma at long last sai ki ga wai suna chatting ne ko yana bata message daga sama. Abin da za su iya su zauna nan gaba ne su zo su tattauna shi, to kuma ba su iya su zauna su yi maganan shi. Sai ki ga mutane kuna nan physically ne, ga kunan a zaune, amma kuma a cikin ƙwaƙwalwansu ko kuma da yake duk sun tafi ma ba su nan. To kin ga irin waɗannan.
To ya za a daidaita shi?
Gaskiya ni ina ganin yadda za a yi a daidaita shi, because ni ina tsammani idan kana tare da mutum ko, a turance you have to respect the time da za ka yi spending da wannan mutumin ne. To by respecting the time, yadda za ka yi, gaskiya kamata ku aje wayoyi ne a gefe. Ku samu like irin magana da suke mai mahimmanci, abin da ya kamata ku tattauna, ci gaban relationship ɗinku, ci gaban zamantakewanku, menene matsalolinku, menene ya kamata ku yi. So idan kuka yi shi nan, kuka samu kuka yi talk irin one on one, irin idanu da idanu, to za ki iya ki gani an samu, saboda idan na yi miki magana kina zaune ko, shi daban ne, ganewan shi daban ne, yanda za ki yi ki bi ni daban ne, da kuma yanda zan yi in yi shi a waya. To wani lokaci shi wannan intimacy ɗin ne ya kamata mu rinƙa ɗaukan shi da mahimmanci, mu kuma kawo shi, mu ajiye shi a lokacin da ya kamata mu kawo shi, kin gane? To amma idan ba mu iya mun yi shi ba, sai mu zauna, za ki gani like we don't actually give our, ba mu ba ma junanmu wani attention a lokacin da muke zama tare. Sai ka ga maybe an tafi ne, ko in ta tai gida ka ji ana "I miss you, I miss you" da sauransu, bayan physically lokacin da nake yawa ba a yi ba. To a hakan nan.
To masha Allah. Yi maganar soyayyar nesa, da long distance relationship, da kuma soyayyar yanar gizo. Ta yaya za a iya kamanta su? Duk ɗaya ne ko a'a suna da bambanci?
Suna da bambanci. Bambancinsu shine kamar yadda kika faɗa, wannan kika ce distance, so akwai distance. Shi kuma wannan idan aka ce like social media, like you can be on a social media, kana iya zama a internet kamar yadda muke zaune nan, ana kuma soyayya, ana kuma yi. Za ka iya zama unguwa ɗaya da yarinya, Wani sa'ili ka bari a'a ka san ta, ta san ka ma wani sa'ili, ko kuma dai kana tsammani a'a gidansu na can, ba ku da nisa. Ai ban iya in kira shi distance. Distance shine kamar a ce tana wani gari, kai kana wani gari, Akwai ya ko wani ƙasar.
ƙasar.
To kin ga ba ku da ma halin da za ku iya ku ga juna kenan a wani a yanar gizon kuke, a nan kuke rayuwanku, a can kuke cin soyayya ku, ku hau ku sauko, to can za ku
Kawai a yanar gizon Ku hau ku sauko. To za a iya cewa soyayya nesa kenan ba za ta iya tasiri ba sai da yanar gizo.
Eh, to kin in kika duba ai a zamanin da an yi ta, saboda an yi ta tun ana yi ka zamanto cewa ana yin na leta da za ka rinƙa rubutawa, ka rubuta mata tun ana ma letar ta yi wata ɗaya ma bata kai inda za ta kai ba, ita kuma ta dawo da shi. Kin ga like communication ɗin ma a wata 2 yana zamanto leta, kowa ya samu saƙon kowa ne so ɗaya ɗaya. Har ya zamanto cewa lokaci suka zo aka ɗan fara wayoyi, aka zo ana wayoyi, ana aikawa da messages, har ya zamanto okay gashi ya zamanto aka samu smartphones, ana iya a yi har da video call. Tun ma ba a zo, tun kin san da ana yin Skype ne. To har yanzu ya zamanto kamar mata inda za ka bi ma ka je ka ga mutum ku yi hirar ku tana da yawa. To kin gani akwai bambanci kenan da tsakaninta da wannan da take kusa kusa da kuma wancan da yake yana nesa ne ko tana nesa ne.
To masha Allahu. Akwai shawarwari da daga ƙarshe muke ɗan badawa. Za ka ɗan ba mu shawarwari game da wannan maudu'in kuma da abin da kake so ka faɗa wanda mu ba mu tambaye ka ba tukunna.
To, ni abin da wanda ba ku tambaye ni ba dai in zan iya in yi magana a kai shine dai gaskiya abin da ya kamata dai mutane su duba farko mai mahimmanci na farko a relationship ko a zamantakewa tsakanin ko mata da miji ne ko, ya kamata akwai gaskiya, akwai riƙon amana. Dole ne sai idan babu gaskiya babu riƙon amana ko, to relationship ko aure yana da matsala gaba ɗaya, saboda ba a samu ma asali an gina shi ta wani hanya da zai iya ginu ya samu ƙarfi ba kenan. Saboda idan kana tare da mutum, duk abin da ka gaya masa kamar amanar ka ce ka gaya masa, kuma amanar ta ce ta baka. To kuma ka kin ga ko a wurin fannin wannan ɗin ma ta ɗauki amanar zuciyarta ta baka, ka ɗauki amanar naka. To kin gani it's very important cewa kowa ya riƙe wannan amana da wani ya ba ma wani. Na zuciyatanku, na maganganunku, na al'amuranku, na sirrukanku, duka sai kun riƙe shi. Sa'an nan ka yi trusting, saboda duk idan kika ga abu dan ya zamanto ana tare a soyayya idan babu trust. Kuma a yanzu idan kika duba ko a cikin soyayya kashi 100, kashi 70 ana samun matsalar ita wannan. Sannan kuma wani sa'ili abin da yake kamata a ajiye gefe shi ma kishi. Saboda kishi shi kuma ya ɗauki in ta wurin fannin mata ne ya ɗauki kashi 90. Ya saboda yawan ta kishin mata, saboda shi ne yake ɓata aure ko da wani abu ne. Saboda wani sa'ili mata ko da dai da yake suna da abin da akan faɗa a turance intuition, to wani sa'ili ko intuition ɗinsu yana gaya musu gaskiya, ba kullum ba ne yake iya gaya musu gaskiya. Akwai time ɗin da za su iya su yi tunani amma ba a haka ba ne. Saboda ita ƙwaƙwalwar mace Allah na tuba da kika ganta haka take, zig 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 take tunani.
Maganganun ka duk ya karkata kan mace mace mace, shi ke namiji shi baya laifi ne?
No, shi ma yana yi ai. To ai shi kishi ai sai da na ce miki ta batun kishi na faɗi wannan maganan ko? Saboda shi kishin ya zamanto cewa kashi 90 ne na ƙarfin kishi yake wurin mata yake kawo irin wannan. To sai na ce sai an aje kishi ma a gefe. Ko kai ne, saboda wasu ko namijin ne yana da tsananin kishi, kin fahimta? Akwai abubuwa da yawa shi ma da idan kishi ya riga ya shiga ƙwaƙwalwan shi, duk abin da ta yi zai rinƙa mashi wani kallo wani daban ne. Me yasa ta yi kaza kuma me yasa za ta yi kaza? Saboda tsananin kishi. A wani lokaci to sai ki ga shi ne yakan yawanta kawo matsala, saboda kai ba ka yi laifi ba, ba ta yi laifi ba, amma ka zo kana tunanin a'a tana yin laifi. To ina ganin waɗannan abubuwa guda uku dole ne za mu ajiye su a gefe ko kuma mu yi nazari a kansu idan lallai ilaihi muna so mu gyara zamantakewar mu na aure tare da Iyalanmu ko budurwa ne ko waye.
To masha Allah, ka taɓa yin soyayya yanar gizo?
Yes, ni ko na taɓa yin soyayya yanar gizo sosai sosai kuwa, ba iyaka.
Dan ba mu labari, ya aka yi ko ka haɗu har kun rabu ne ma ko kuna nan tare dai, ba mu labari.
Well, to labarin shine, kin san kamar yadda kika ce nishaɗi zalla, akwai lokutan da ina yin TikTok, waɗannan videos. So kuma ya danganta kamar dangantakar.
Wasu irin videos kenan?
Videos ne wanda suka yi relating kamar akan magana ne na kusan soyayya da zamantakewan aure da ma'amalar aure da sauransu. So da nakan ba da shawarwari, nakan faɗi abin da ya kamata a yi da wanda bai kamata a yi ba. To kamar yadda kika faɗa, shikenan dai, daga liking, tana liking, daga DM, shikenan aka ɗan fara hira, ana hira, ana hira, soyayya ta yi ƙarfi ƙwarai da gaske, sosai sosai ma, ba ƙaramin ƙarfi ba, soyayya ginshiƙiya.
An yi auren ko an ci breakfast?
Ba a yi auren ba kuma. To ga dai shi nan dai ba a dai auren ba.
Masu kallon mu suna jin gade shi nan dai, na tabbata su ma suna so su ji menene ya faru daga ƙarshe.
Ba a ci breakfast ba.
Uzurzura dai sun tattaso haka dai da
Uzurzura sun tattaso, amma kuma dai ba za a iya cewa babu relationship ɗin ba, ba a cewa akwai shi. To a turanci akwai wanda sai kai sun ce wani relationship ya zama ko situationship, so amma dai.
Har kuka rabu dai ba a haɗu ba, ba ku ga juna zahiri ba kenan.
A in kika ce zahiri kuma, ai abu da ga mun ga juna.
Ka je gidansu ka ga?
Ya, na je gidansu, na ga yan uwanta, ta ga yan uwana. Ya, abu ya kai daga gidan gizo aka dawo da shi har ya ɓillo, abu ya yi ƙarfi ƙwarai da gaske. To amma kin san yanayin yadda abubuwa suke tafiya. To ba yanzu ban iya in saboda.
To yanzu zaka iya yin soyayya na yanar gizo, ka haɗu da mace a yanar gizo ka aure ta?
Tabbas, sosai kuwa.
Masha Allah.
Sosai kuwa.
Shin kana da labarin cewa wasu na haɗuwa a yanar gizo ba su taɓa haɗuwa da juna ba? Har a kai ga aure, yana wani ƙasar ba su taɓa haɗuwa ba, ya turo da iyayen shi a yi aure? Ka san da wannan?
Eh, na sani. Ai ko shi nawan ma Nawan ma ya kusa ya faru a hakan ne, don ganin iyaye da sauransu, don ni da ita duk ba mu taɓa ganin juna ba, har aka saka ranar da za a yi auren ma ba mu ga juna ba.
Me za ka ce game da wannan? To ka ce in ka samu damar yin soyayya yanar gizo kuma za ka ƙara yi, ba ka la'akari da cewa kayi na farko bai aiki ba kuma kake so ka ƙara yi?
Ai ban kira shi bai yi aikin ba.
To ai duk wani soyayya na gaskiya da kai ga aure, tunda bai kai ga aure ba, nike ganin kamar ai shikenan zaka ce kai ka riga ka yi trying, bari ka ƙara gaba kawai.
Ya, amma tunda bai kai shine To ai ni ina da wani abu a rayuwana, ina da tunanin cewa duk abin da kaga bai yi ba a wani lokaci, to Allah ne bai yi shi ba, ba wai don cewa ni ɗin ba ne. So idan kuma na samu dama, wacce damar da ta samu, to zan iya in maimaita, saboda na san Allah ne yake yi, kuma Allah zai iya tabbatar da cewa wanda zai iya yi daga gaba. To kin gani, so shi yasa idan na ce a'a, ban yadda da ta hakan ba, ba zan ƙara yi ba, to ma ban yadda da ƙaddaran Allah ba kenan. To ita kuma ƙaddara tana nan a ciki.
A matsayinka na wanda ya taɓa yin soyayya yanar gizo, yanzu aka ce ga masoya yanar gizo suna soyayya su a yanar gizo, wani irin shawarwari zaka ba su?
Eh, shawarwarin da yake nan kullum zan ko da yaushe zan ƙara maimaitawa: gaskiya, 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 still riƙon amana da understanding ɗin juna, da kuma you have to be selfless ne kuma, kin gane, kuma you guys, ko da a internet ne, ko da a yanar gizo ne, ya kamata ku zama transparent, a buɗe kuke kaman ruwa, kuna nan kaman glass ne, kana ganin zuciyarta, tana ganin zuciyarka, saboda ya to ni ina ganin idan aka gina ta aka tsaya a hakan, to lallai ilaihi ina ganin sky is not the limit.
Ka yi maganan a zama transparent kamar ruwa. Haka na nufin zaka iya ɗaukan password ɗinka ka ba budurwarka ta ɗauki naka ta bata?
Ai ni duk budurwar da nake da ita, ina haɗuwa da ke, ina jin tun ma a yanar gizon ba mu haɗu ba nake gaya maki password ɗina na waya. Ya, saboda ni ban ga dalilin na yanar gizon eh, na account.
Na yanar gizon, na account
Eh, zan baki tun na social media ki shiga, Ko ma a ina ne muke magana, ki shiga ki gani, ki ga yadda za ki iya ki gani dukkan abin da yake ciki. Ba wani abu bane da zan iya in ɓoye shi.
Me fa'idar haka?
Fa'idar hakan shine saboda in kafa wata abin nan na trust, na abin nan na yadda da ni, kuma ina son ke ma ki yadda da ni. To shine idan ne haka ne, ina ganin kamar na kafa wani foundation ne mai ƙarfi da zai zamanto cewa ni ba ni da wani sirri da nake ɓoye da shi a nan. So saboda social media yanzu shine kafar da mutane suke ɗauka ake yin ta'addancin, ake yin abubuwa da yawa da yawa, ake kuma yin abubuwan da bai kamata ba. To tun da ke kina da shi, kin ga cewa in ta samu, to lallai ilaihi ta tabbatar da cewa ni bani da wani skeleton in my abin ga kenan.
To da haka da ka ɗauka naka kana bata, haka na nufin dole sai ta baka nata?
Eh to, in dai da yanayin yadda dole ne ki ba, ban ce dole ba, ita nake so saboda shi kin gani kamar ni yawanci idan ina soya ina ce ma mutane I let it go with the flow, ina son abin ya tafi a daidai ne yadda ya kamata, saboda ban so in matsa miki in ce a'a sai kin bayar, ina so ke dan karan kanki. Yeah. So amma idan na ga baki bayar ba, to ni ina ganin kamar red flag ne a turance, jar tuta kenan, to akwai matsala. Saboda ni tunda na zamanto na zama miki a bayyane haka nake, a buɗe nake kamar gilashi, to ke me zai sa ba za ki zama min hakan ba? To idan na duba haka, amma idan ta yi ta bani, to na san cewa lallai ilaihi kaman an samu kenan akwai ci gaba a cikin al'amura. To kin ga mun samu trust kenan ya ƙwarai da gaske.
Akwai wata da ta wani ya taba min magana, matarsa ta ya dan samu matsala da ita. Ka san Malama Halima, aiki da ake yi nan yawanci wa'in ta je ta karanta matsalar wasu, sai ta dawo kan shi ta ce dama haka zaka muku wani abu. Haka na nufin cewa za a iya cewa soyayyar da mutane, matsalolin soyayya da mutane ke faɗa a social media yana affecting, yana taɓa wanda suke ko mata da miji ko kuma wanda suke soyayya a zahiri?
Yana taɓa su ƙwarai da gaske. Akwai, kin gani a yanayin rayuwa ko akwai wanda za ki gani, na tabbatar da wannan abu ne wanda yake tabbaci ne. Mata da miji ne suke kallon ma TV, ana kallo program, ake kallo abubuwa. Namijin ya ma budurwar laifi, matar ta fara jin haushin mijinta. Ya saboda tana tunanin then sai argument.
Maza duk ɗaya suke.
Eh, maza duk ɗaya suke. Ba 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 shi namijin ya ƙoƙari ya mata magana cewa ke wannan ma fa ba wai a gaskiya ne muka gani ba, wancan darakta ne da sauransu aka gaya masa yayi ba ya bai fa shi wancan din ma ba haka yake ba. Ta ce ita a lambaran ba hakan yake ba. Ya akwai wanda ni na taɓa sani, wannan shi ma tabbas ne, abu ta karanta a group na WhatsApp, mijin na bacci, ta zo ta tashe shi, ta ce mai ka tashi da Allah da Annabi, kaza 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 da ya faru, and she start arguing with him akan cewa ita gaskiya ni wannan abun ba zan lamunce shi ba, ni wannan, ni wannan.
Ba shi ya yi mata ba.
Ba shi ya yi ba, karanto shi ta yi. To gaskiya in dai a wurin, kada ki ce ina yawan pointing finger ma mata, in dai a wurin mata ne suna yawan ɗaukan shi, ko da wurin cewa wucewa ta je ta yi ta ji ana wani magana, ai sai eh. To shi yasa wata kalma da yawanci mata suke faɗa ko da ake yi a kullum, ni na tsani kalmar nan, ba na son in ji ta, ana cewa shi namiji ba ɗan goyo ba ne. Ba na son ta saboda A namiji ɗan goyo ne mana, tunda a wai aka ce ba ga uwar shi ta goya shi ba har ya girma ya ana goya shi, ai shi namiji ɗan goyo ne, a ko da yaushe ɗan goyo ne.
To dan goyon ne ko da gaske?
Kawai wacce kika samu, kin samu sanda ne, to kin ga baki iya ki goya sanda dama tun can asali.
Naki ne ke da matsala kenan.
Yawa Naki ne ke da matsala, shi wannan ne ke da matsala. Amma wasu suna samun wannan ɗan goyon kuma su goya shi carab, su kuma ji duk inda za su je tare da shi ba tare da mushkila ba. To shi yasa an yi a kusa ki za ce a'a namiji, a'a, akwai 'yan goyo ƙwarai da gaske. Akwai waɗanda suna nan irin da kirkinsu da natsuwarsu da amanarsu da mu'amalarsu da komai da sauran, suna nan irin su zamanto za ki gan shi, kin san an ce ɗan adam tara yake bai cika 10 ba, to ana samun namiji taran nan. Amma aka ce namiji ba ɗan goyo ne, kin ga an ma sa ba a ma samu ko 1% ba kenan gaba ɗaya. To ana samu mana.
To masha Allahu. Mun gode sosai, Abubakar Sadiq Arab, da ka zo mana wannan shirin namu. Mun gayyace ka kuma ka ansa duk da cewa ƙwararren lokaci ne. To masu kallon mu, duka duka nan dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Duniyar Soyayya, inda muka yi magana akan soyayyar yanar gizo tare da bakon namu da muka gayyata a nan, wato Abubakar Sadiq Arab, wanda aka fi sani da Nishaɗi Zalla. To masu kallon mu, a madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni da na shirya na gabatar, Maryama Idris, sai wanda suka taimaka da wannan domin wannan shirin ya iso gare ku, nake cewa mu huta lafiya.